Assalamu alaikum.
Insha Allahu a tutorial ɗinmu na yau za mu ga yadda za a sanya hotuna a cikin Sketchware application. To muka tashi, za mu yi amfani ne da wato view guda biyu, wato da image view da kuma circle image view, kowanne da yanda yake yin displaying ɗin wato ainihin image ɗin. Yanzu let's say bara mu yi amfani da su duka, za mu yi amfani da linear view, sai mu ɗora su a kanta. Let's say mu sanya ta, sai mu zo sai mu buɗa su, wato mu maida shi match parent a width kenan. In muka maida shi, sai mu zo sai mu yi importing ɗin photos ɗin a nan wajejen. In muka danna, ga wajejen da aka sanya image, wato import photos and icons, sai mu shige shi. In muka shige shi, to idan akwai hotuna za mu gansu a nan wajejen. To kasantuwar cewa nan ba mu da hoto ko ɗaya, shi ya sanya bai fito ba. To saboda haka in muka tashi, sai mu zo mu danna nan wajen, wato za mu yi adding ɗin wasu kenan. Sai mu danna shi. In muka danna shi, ga shi nan an nuno mana add image nan wajejen. To sai mu danna shi. In muka danna, ga shi nan an nuno app guda biyu. To in muna so mu yi marking ɗin hotuna, shine za mu yi amfani da wannan photos. In kuma guda ɗaya ne, shine za mu yi amfani da gallery. To yanzu let's say muna so mu ɗauko kamar guda biyu. To kun ga za mu yi amfani da wannan photos ɗin. To idan muka shige shi, zai kai mu, sai mu ɗauko hotunan da muke so mu sanya. Let's say sai mu danna wannan. To sai mu yi marking ɗin hotunan da muke so mu sanya. In muka danna, muka yi marking, sai mu zo mu danna done. Muka danna, zai kawo mu. Gashi nan nan kun ga gashi nan, nan ne za a zo a canza text. To an ce me? Only use small letters, numbers and special character. Za ka yi amfani ne da small letters, sannan za ka yi amfani da numbers, sai kuma wannan wato underscore, shi ma za ka iya amfani da shi. Amma bayan su ba abin da za ka iya amfani da shi. Ba za ka yi amfani da capital letters ba, ko full stop, ko kuma space ba. Saboda haka sai mu zo mu canza sunan. Muka tashi, sai mu canza sunan. Let's say muna iya cewa image. To ana so ya kai character guda uku. To in ka sanya, sai ka zo sai ka danna save. To kun ga gasu nan sun hauro. To sai ka koma baya, ka dawo baya, sai ka zo ka ɗauko wato image view ɗinka, da wannan da kuma mai circle ɗin shi ma, sai ka ɗauko su ka sanya su. Let's say mu fara yin amfani da mai image view ɗin, normal image view. To in muka wannan, za mu jawo, sai mu zo nan inda aka sanya image, nan wajejen kenan, sai mu danna shi mu shiga. To duk hotunan da muke da su duk za a lissafo su a nan wajejen, ko da sun kai 100, duk za a gansu a wajejen. To sai kai selecting ɗin wanda kake so. Let's say gashi nan mun yi image one. To kun gani, gashi nan ya fito. Duk hoton da ka danna shi ne zai fito a wajejen. Yawwa. Sannan sai mai na wannan mai circle ɗin nan, shi ma sai mu shiga. Let's say shi kuma mu sanya na biyun. To shi ma kun gani, amma me in kuka lura shi circle gare, ba kamar wancan ba. Kun ga shi wannan round gare, kuma ba komai ne ya fito ba. To haka haka ake sanya hotuna a cikin wato Sketchware application.